Ita wannan shinkafar ba shinkafa ce wadda gwamnati ta saya, shinkafa ce wadda wani philanthropist, wanda abin da ake nufi da philanthropist, wanda ba na son faɗi sunan shi a nan gurin, wanda yake tallafawa al'umma yake saya da kuɗin shi, amma yana so ya tallafawa al'umma ta hannun kamar gwamnatin tarayya ko kuma ta hannun kamar yana
Kamar hukumomin gwamnati.
A kamar yana promoting din image ɗin shugaban ƙasa.
Cewa kamar wannan shinkafa ba ta gwamnati ba ce ba, ta ɗan kasuwa ne koko attajiri ya ba da da sunan gwamnati. Wasu za su ce anya kam kamar barista, ba ta gwamnatin ba ce ba, kamar aka ɗan shigo hukuma ko aka ɗan gargaɗe ku da cewa ku janye gwamnati haka kar a ɓata ma wani suna misali.
Ah, to me ɓacin suna a ciki a Zaharaddin? Ina kallon television ne, international television nake faɗan wannan kalmar, kuma na tabbatar da cewa wannan abu ne wanda yanzu ya zama ya bazu. Su ba wani abu wanda zaka nothing hide under the sun, kamar da Bature ke cewa abin da zai ɓuya a ƙarƙashin rana. To da haka magana ce muka yi, bincike muka ce ko a wannan lokaci. So kuma a binciken nan ya tabbatar da cewar wannan shinkafar ba ta gwamnati, kuma ko a cikin buhun babu inda aka rubuta wannan federal government palliative ko wani makamancin haka.
Shi wannan kama shinkafai ba wai a Kano ba ne aka fara samun irin wannan matsalai. In za ka iya tunawa, kwanakin baya jami'an hukuma wato ta farin kaya sun kama makamancin irin wannan shinkafar a jihar Katsina, inda da ƙarshe ma aka rasa wa ke da shinkafai. Wannan ya ce ta wane ce, wannan ya ce ta wane ce. Sannan na biyu kuma sai yanzu gashi a Kano aka zo aka samu wannan shinkafai. To amma abin da ke da mamaki da ƙarshe, kamar shi ga bayanin da ya yanzu, shi barista yana gwada cewa kamar wannan shinkafa sun gano ma cewa ba wai karkatar da ita za a yi ba, kamar ƙoƙari ake yi a ba da ta. Wato wannan labarin yana da matuƙar wuya mutane su karɓe shi kuma su gamsu da shi, saboda akwai tambayoyi da dama da al'umma za su iya yi ma kansu. Na ɗaya, idan har mutum ne wanda shi a ce shi karan kanshi ya je ya bugo shinkafan nan, yake so ya promoting image ɗin shugaban ƙasa, yasa aka yi hotunan shugaban ƙasa a jikin buhun nan da tambari na not for sale da sauransu, to menene kuma ya canza da ake zuwa a ɗebe wannan shinkafar daga cikin buhun nan ta, sannan kuma a sake sa mata wani buhu kuma na daban? Ya fasa promoting image ɗin shugaban ƙasar ne? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, holding ɗin shinkafa yayi sai lokacin da al'umma ke buƙatar ta sannan ya ba su ita. Shin akwai wani lokaci da al'umma za su buƙaci shinkafar nan fiye da lokacin da ake ciki yanzu?